Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1439. Lissafin Nasara yau muna 23 ga watan 5 shekara ta 2018. Jiya bayan tashi daga karatu, duk da ƙurewar lokaci, mun sanar da 'yan uwa cewa yau in Allah ya amince za a ƙaddamar da asusu na kwamitin marayu. Ba zan manta ba, tun kamin a ƙaddamar akwai Honorable Abdulmalik Bungudu, ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu a jihar Zamfara, ya ziyarci wannan majalisi. Ya ce duk da ba a fara motsi na marayu ba, shi bari ya fara motsin, inda ya buɗe gidauniyar da tallafi na kuɗi ₦100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. To yanzu shugaba yake ƙaddaman daban da sunayen 'yan kwamitin marayu waɗanda su aka dankawa lura da abin da ya shafi tattara wannan gudunmuwa, kuma tsara yadda za a aiwatar da ita da kuma aiwatar da ita ga wayannan marayu. Gaskiya na cika da farin ciki ƙwarai da gaske da na ga ana samun ci gaba. Idan ba ku manta ba, bara wajen buɗe tafsiri shugaban ƙungiya na jiha ya karanta mana rahoton tallafin marayu da aka yi na bariya waccan shekarar kenan. An tallafa wa marayu da adadinsu ya kai maraya 17,000 da wani abu. Muka ce a bara in Allah ya amince to sai mun cika ta ya kai 20,000. To.
To ashe Allah zai mana gata ma fiye da abin da muke tsammani. Sai ga shirin da za a buɗe rahoto, za a buɗe wannan tafsiri, an karanta rahoto na kwamitin marayu na tallafin da aka yi bara. Sai gashi a bara an tallafawa marayu da adadinsu ya kai maraya 28,000 da wani abu. Mu da muke targetin 20,000, sai Allah ya ba mu 28,000. Kai da kaga wannan kasan akwai sauƙaƙewa ta Ubangiji a ciki. Amma duk da haka shugaban Izala na jihar Kaduna Alhaji Tukur Isa, muna taya ka murna ƙwarai da gaske bisa samun wannan gagarumar nasara.
Kashin Barbados ya ba da 2 miliyan na buɗe wannan tallafa ma marayu.
Shugaban Izala na jihar Kaduna, muna taya ka murna, wannan ba ƙaramar gagarumar nasara ce aka samu ba. To bana muna addu'a Allah ya sa mu kai 30,000. Domin kwamitin marayu sun tantance marayu da adadin su ya kai maraya 50,000. Shugaban Izala na jihar Kaduna, haka ne? A rahoton shugaba, marayu da aka tantance sun kai wajen maraya 50,000 a nan jihar Kaduna. To a cikin 50,000 ɗin Allah ya ba mu iko ko 30,000 mu samu mu ga cewa an tallafa musu. Da haka da haka in Allah ya yarda sai kowane maraya ma ya samu gata. Muna so wayannan marayu da Allah ya karɓi iyayensu, mu mun san ba sakaci ne iyayensu suka yi ba. Allah ne ya ga dama ya aikata haka. Mu ma idan Allah yana so ƴaƴanmu su zama marayu, wallahi kamin rana ta faɗi duk ƴaƴanmu sun zama marayu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ganin damar Ubangiji ne ya bar mu tare da ƴaƴanmu, muna ganin su suna ganin mu. To muna so bayan rayuwar mu ƴaƴanmu su yi rayuwa mai kyau, Allah ya kula da su. To babban hanyar da za mu bi Allah ya kula da su shine mu kuma mu ga mun kula da ƴaƴan marayu waɗanda suka gabata. Amma kamin na ce komai, a takbir. Ina jin azumi ya kama ku matasa. Ban ji an yi kabbara ba, a takbir. To ba zan ba ku wannan labarin ba sai kun yi kabbara da ƙarfi, a takbir. To ban san da wanne zan fara ba, bari fara da sunayen kwamitin marayu. Shugaban kwamitin marayu na wannan shekara shine Alhaji Ibrahim Abdullahi Ikara. Ibrahim Abdullahi Ikara yana nan? A ya fito fili jama'a su gan shi su gane wa suka danka wa amana. To gashi a tsaye a gaban ku, wannan shine shugaban kwamiti Ibrahim Abdullahi Ikara. Ai ina jin kun amince da shi. Ba ku ansa ba. Kun yarda da shi ko ba ku yarda da shi ba? To bayan Allah sun ce sun yarda da kai, Allah ya sa Allah ma ya yarda da kai. Shine shugaba na wannan kwamiti. Sannan akwai abin nan Alhaji Ibrahim Adam kasuwar Bacci Suƙun Nau. Ɗazu mun tafi da shi Zaria domin ta'aziyya. An ga Suƙun Nau, ga nan tsaye kusa da shi. Akwai Alhaji Yusuf Namadi. Yana ina? Yana kan hanya. Akwai Sheikh Nasiru Yusuf Kedir. Wani zakakurin matashi ne dan ko suna ko kafar katako. Akwai Adamu Ibrahim, daraktan agaji na jiha. Darakta shi har ya riga ya fara aikin, yana nan yana rubuce-rubuce da suka shafi harkar marayu. Akwai Muhammad Awal El Wazir. Ina El Wazir? Yawa, ga El Wazir nan da file ɗinsa a hannu, dama haka na san shi. Akwai Muhammad Awal Musa Gulma, ɗan agaji. Yawa, Gulma, ƙara matsowa ta nan gurin domin mu samu haɗa kan 'yan kwamitin namu. 'Yan kwamiti kuna ɗan ƙara matsawa daga ciki saboda sauran su sami inda za su shigo. Akwai Bashir Adam Mando. Ina Mando? Yawwa, ga nan ya iso. Akwai Imam Musa, babban magana, babban limaminmu na masallaci kenan. Imam Musa, assalamu alaikum. So assalamu alaikum baya kusa kenan. Wannan liman kullum addu'a muke Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Akwai Alhaji Ibrahim Abdullahi Ricifa. Ina Ricifa? Yawa, ga Ricifa nan ya kasa so. Akwai kuma Dr. Bukhari Adamu. Ina dokta? Yawa, ga dokta ya iso. Waɗannan bayin Allah su shugaban ƙungiyar Izala na Jihar Kaduna, Alhaji Tukur Isa, ya ɗora wa amanar lura da tattara dukkan gudunmuwa da za a baiwa marayu da rabata. Kuma ina iya cewa kusan dukkansu na san su. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Bayan Allah ne da suka ba da rayuwarsu domin aikin addini, kuma ƙwararru ne, sun yi aikin, sun san yadda aikin yake gudana. Muna fata Allah ya yi muku muwafaka, Allah ya ba ku nasara. Muna ƙaddamar da wannan kwamiti da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. To tunda mun ƙaddamar da kwamiti, amana ta farko da ta fara shigowa hannun kwamiti shine akwai wakilan Alhaji Kasim Barbados, akwai Alhaji Abdulrazak Inusa Barbados, akwai Alhaji Simwal Usman Jibril, akwai Alhaji Mas'ud Lawal. Waɗannan duk wakilai ne na shi Alhaji Kashin Barbados, shugaban Barbados, wato kamfanin Barbados kenan. Ina fata an gane wannan. Wayannan wakilai sun zo mana da sako na alkhairi. Alhaji Kashin Barbados da waɗannan wakilai nashi ya buɗe mana tallafin gudunmuwa na marayu na bana da tsabar kuɗi naira miliyan 2. Wato alamu na nuna tafiya tana da ƙarfi sosai, saboda tun tashin farko na fahimci da giya uku aka tashi, ba da giya ɗaya aka tashi ba. A takbir. Ashe kuɗin ma kashe da ne ba abin nan ba, wai kuɗin a hannu aka danka su, nan take aka zuba su a account. Shugaban kwamitin marayu ya ce ina ba da sanarwa yana jin alert a account ɗinsu, miliyan 2 ta faɗo a ciki. Ya ce kuma ga receipt su rubuta wanda za a miƙa musu. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Shekaran jiya ko shekaran jiya waccan nake sanar da ku zuwa da muka yi ƙaddamar da gudunmuwa na marayu wanda ita uwar gidan Alhaji Kashin Barbados ta yi, wato na abin nan Ummu Amina Al-Yatim Foundation. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka, Allah maɗaukin sarki ya ƙara tsare abin da suka samu, Allah ya sa da mu da su duka muna cikin masu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljanna ranar tashin alkiyama. Na faɗa muku cewa babban buƙatar mu a lahira Allah ya ba mu aljanna, ni dai ita nake so. San Allah ramma ku ne dai ban sani ba, ko ma aljanna kuke so? Duk mai san aljanna ya ce Allahu akbar. Sannan ni a aljanna ma bana son ghetto area, na fi so Allah ya kai ni GRA Firdaus kenan. Aljanna Firdaus nan ne GRA, wurin da za mu yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni dai nan yake nake so. Kai in ghetto ya ishe ka makale a ghetto. Oh, duka Firdausi ake so ai maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanya mafi sauƙi shine taimakon marayu. Annabi ya ba da garanti, ya ce ana wa kafilul yatim ka hataini. Annabi ya ce da shi da mai kula da maraya a aljanna haka suke. Wa ashara bi asbu'aihi as-sababa wal wusta wa faraja bainahuma. Yadda ya tsantsakiya yake maƙwabtaka da yatsa manuniya, haka duk mai tallafawa marayu, mai kula da marayu zai yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Daga yanzu an buɗe wannan gidauniya, kowa na iya kawo gudunmuwa, ko gudunmuwa ta kuɗi, ko gudunmuwa ta tufafi, ko gudunmuwa ta kayan abinci, duk abin da aka samu ana iya kawo gudunmuwa. Kuma daga yanzu za mu ci gaba da ba da rahoto na gudunmuwa da aka samu na marayu a kowace rana har zuwa lokacin da za a kaddamar da fara gabatar da wa marayun nan da tallafi, wanda duk shekara shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, da kansa yake baro Adamawa ya taho wannan majalisi domin ya kaddamar mana da fara ba da tallafi na marayu. Muna addu'a Allah ya sa bana ma ya zama shi zai zo ya kaddamar mana da wannan tallafi in Allah ya amince. Na'am. Alaramma, ina muka kwana?
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Allah madaukin sarki ya ce walahu ma sakana fil laili wan nahari. Asalin kalmar sakana a larabci tana nufin istaqarra, hada'a wastaqarra. Idan abu ya natsu, ya kimtsu, baya motsawa, sai a ce sakana. Wato kenan, wato as-sukun diddul haraka. Sukun shine kishiyar motsi.
Idan kai motsi to yanzu ka bar sukun. Amma in ka tsaya kyam baka motsa ba, to yanzu kana me? Sukun kenan. Ina fata an gane wannan. Sai Allah ya ce walahu ma sakana fil layli wan nahar. Duk wani abin da ya natsu a cikin dare ko ya natsu a cikin yini, to wannan abu mallakar Ubangiji ne. Da wannan malamai sai suka ce to kalmar sukun a nan ba sukun diddul haraka ba ne. Ma'anar da kalmar sukun take bayarwa a nan gurin shine sabata. Walahu ma sabata fil laili wan nahar. Domin da abin da ya motsin da wanda ya shiru bai motsi ba, duk mallakar waye? Duk mallakar Allah ne. Kenan abin da aya take nufi, duk wani abin da dare ya bi ta kansa ko rana yini ya haska shi, rana ta bi ta saman shi ko dare ya rutsa da shi, to wannan abin mallakar Ubangiji ne. To wannan ya nuna komai ka gani a duniya, da mai motsi da mara motsi, da mai rai da mara rai, da mai tafiya da mara tafiya, da mai tashi sama da mai rarrafe a ƙasa, da mai takawa da ƙafa, da mai jan jiki, duk wani abu da ka gani a duniya mallakar waye ne? Mallakar Allah madaukin sarki ne. Malamai suka ce an saukar da wannan aya lokacin da kafirai suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Muhammad, inna lanara ma hamalaka ala ma taf'al illa alhaja. Mu muna ganin babu abin da yasa kai dame mu da wannan wa'azin sai talauci, buƙata ce ta kawo haka, neman abinci ne. Saboda haka babu matsala, ka daina wannan wa'azin, za mu yi karo karo mu haɗa maka dukiya, in kana so ma za ka zama duk kafi mu zama mai kuɗi a cikin mu, za mu yi karo karo mu haɗa maka, amma wannan wa'azin da wannan da'awar da kake ka daina, domin ga alama talauci ne yasa kake yi. In kuka lura har yanzu akwai masu kallon masu wa'azi akan talauci ne yasa suke wa'azi. Akwai wanda shi iya fahimta saboda masu da'awa neman kuɗi suke, iya fahimta shi kenan, shi iya tunaninsa kenan. Saboda haka shi a rayuwar shi bai da aiki banda zargin masu wa'azi akan kuɗi. Shi kullun tunaninsa shine wai ku dakata shugabannin ƙungiyoyin nan kan kuɗin da suke tarawa ya ake da su. Iya tunaninsa nan ya tsaya. Shi irin wannan ba shine farau ba, daidai yake da wa'ancan kafiran da suka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka nuna masa neman kuɗi ne yasa yake yin wa'azi. Me yasa yake wa'azi? Neman kuɗi. Wannan shine tunanin duk wanda bai san addini ba, duk wanda ba alheri a ransa, bai san me ake yi addini ba, to abin da zai fara tunani, to ya ake da kuɗin nan. Yanzu wannan tallafi da ake tallafawa marayu, sai ka samu wani a zaune kwandala bai taɓa bayarwa ba, sai ce to ni mamaki yau an ce an ba da miliyan 2, yanzu ana nufin duk waɗannan kuɗin marayu za a rabawa? Ban gamsu ba. Bayan sallah ya ga wani ɗan kwamiti ya canja riga, ya ce ai mu ma mun san za a yi haka, ba cikin kwamitin marayu yake ba, kuɗin marayu nan ne aka raba aka bashi. Akwai su ko babu? Kun san dalili? Haka zuciyar shi take. Zuciyar shi baka ce, babu alheri a ciki. Shi ba tunaninsa ya zai samo ko ya tunano ko ya gano wace hanya za a bi a taimaki addini ba. A'a, shi kullum kokarinsa ya zai jefawa, shi bai ba da ba, to ya zai ya jefa shubha da kokonto a zukatan waɗanda suke badawa, dan su yi me? Su ma su daina addinin ya tsaya a lokacin buƙatar shi za ta biya. Saboda haka in ya ga malami da riga sai ya ce haba, ya kuɗin da aka tattara ne. Yana faruwa ko baya faruwa? Abin da ke faruwa kenan. In kun nemi gudunmuwar marayu ya suka, gudunmuwar tallafawa ilimi ya ce ƙarya ne, su ake taimakawa, gudunmuwar kaza kaza ya ce ƙarya ne. Hatta gudunmuwar da kuke yi na fata, ku yi karo karo ku haɗa fata, fata ta me? Ta layya, wadda wannan ƙungiya mai albarka ita Allah ya fara ba wannan fikirar. Shekara da shekaru duka da ake yin layya a Najeriya, idan muka ce ka nuna mana wani abu ƙwara ɗaya da aka gina a sanadiyyar sadakar fatar da al'umma ke yin layya, baka iya nunawa. Kamin ƙungiyar Izala akwai? Babu. Da Allah maɗaukin sarki ya kawo mana wannan jagora mai hangen nesa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, ya ce to wannan fatar da muke tarawa muke yanka, dama bai halatta ka sai da ita ba, to mu tattara ta mana a samu wani aikin addini a yi. A shekara ta farko aka tattara, sai da aka samu gudunmuwar fata ta naira miliyan 95, abin da aka tara a shekarar farko miliyan 95. Shugaba ya ce a ɗauki wani ɓangare a ciki a sa a wajen gudanar da Manara TV, a ɗauki wani ɓangare a ciki akwai buƙatar a ce ƙungiya tana da masaukin baƙi a cikin babban birnin tarayya Abuja, domin a nan muke da Manara TV, nan studio namu yake.
Kowace rana akwai maluman da za su taso daga garuruwa su taho wannan studio domin su recording na program da za a sa a Manara. Ya kai ga kowane wata muna biyan kuɗin da ya kai 500,000 zuwa miliyan 1. Akwai watan da in mun haɗa da taro muka biya abin da bai gaza miliyan 1.5 ba, kuɗin hotel da muke saukar da maluma da shugabannin ƙungiya, saboda nan ne headquarter. Hotel da za mu kai maluman nan mu aje su, kana iya samun hotel ɗin ma watakila na kafiri ne. Akwai hotel ɗin da da muke aje maluma a wurin, sai daga baya muka gano ashe hotel ɗin ma coci ce ke mallakar shi. Duk kuɗin da muke biya coci ake kai kuɗin. Bayan inda za ka aje hotel ɗin, ƙaddara ma na musulmi ne, sai ka samu cewa ƙa'idojin tsaftace hotel ba lallai ne musulmin ya damu da wannan ba. Akwai hotel ɗin da in ka kai bakonka za ka samu ana kai giya a ciki. Akwai hotel ɗin da in ka kai za ka ga an zo da karuwa ko wata arniya cinyata a waje, kana haɗuwa da ita a cikin lifta ko a matakala kana haurawa ita tana gangarowa, ko ka zo za ka hau matakala tana gabanka ta riga ka fara hawan matakala, rabin cinyata zuwa ƙasa a waje, ta yi shiga ta tsiraici ta fitsara, wanda idan ba Allah ne ce ci imaninka ba sai ta ɗau hankalinka. Ya ce akwai buƙata a ce muna da masaukin baƙi namu inda za mu kawo al'umma mu rinka aje maluma a wurin, ya tashi da daddare ya karatun Ƙur'ani, ya sallan nafila, ya duk ibadar da yake so, hankalinsa a kwance, babu wani abu da zai gurɓata masa addini a wurin. Lokacin da muka fara wannan aiki kamar wasa, shekara ta sake kewayewa aka nemi gudunmuwa, aka samu naira miliyan 70 da wani abu, wajen miliyan 75, duk da matsalar tattalin arziki da aka shiga a wannan shekarar. Da waɗannan kuɗaɗe aka haɗa, wasu bayin Allah suka ba da gudunmuwa, muka gina katafaren masaukin baƙi a Abuja. Kowa ya je ya gano shi. Da za mu buɗe sai da muka yi gayya, ɗan adam mai wuyar gane hali. Sai wasu suka ce ai wannan asarar kuɗi ne, ai yanzu ba masaukin baƙi ake buƙata ba, makaranta ya kamata a gina. Yanzu ba rashin kunya ba, Izala zaka ce ta gina makaranta? Makaranta nawa ƙungiyar Izala ta gina? Mun san adadin makarantun Izala? Mun san adadin masallatan Izala? Wani ya ce ya kamata a gina jami'a. Waye ne bai san muna da project na gina jami'a ba? Amma gina jami'a zai hana mu buƙatar masaukin baƙi inda za mu rinƙa aje maluman mu muna saving ɗin ƙungiya kashe kuɗi? Wani ya ce asibiti ya kamata a gina. Akwai jihohi da dama da asibiti. Akwai jihohi ko mallakar ƙungiya ko mallakar ƴaƴan ƙungiya. Amma wannan larura ce da muke da buƙatar ta. Yanzu cikin taimakon da Allah ya mana, kwamitin da ke gudanar da wannan wuri, abin da zai baku sha'awa, accommodation officer wanda yake lura da wurin, Shamsu, ɗan marigayi Sheikh Muhammad Rabi'u Daura ne. Ka gane wanda ma ke wurin sunna daga gida ya fara shawuta. Yanzu zaka je ka samu ma'aikata a wurin, ƙungiya ta sama musu aikin yi. A wata guda da aka kawo mana lissafi baki da muka saukar, sai muka ga mun ceci ƙungiya kuɗi sama da naira miliyan 1 a wata ɗaya. Hankalinmu a kwance yanzu. Wannan semina da muka yi ta yan agaji, mun yi baki har daga ƙasar America. Akwai Dr. Umar Sallau daga ƙasar America ya taso, daga New York ya zo ya ba da takarda. Muna ɗauko shi daga airport kai tsaye aka kai shi masaukin baki. Ya ce wannan wani hotel ne? Aka ce a'a, wannan masaukin baki ne na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sunan guest house ɗin kenan, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi guest house. Benaye guda huɗu ne suka hana guest house ɗin, villa guda huɗu, kowane bene hawa biyu, kowane villa ɗaya. Villa ta farko an sa mata suna Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad, marigayi shugaban ƙungiya. Villa ta biyu Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya. Villa ta uku Sheikh Imam Abubakar Ikara. Villa ta huɗu daraktan agaji na ƙasa gaba ɗaya da Allah ya wa rasuwa, Alhaji Ibrahim Tofa, Alhaji Aliyu Ibrahim Tofa da muka fi sani da AA Tofa. Wannan fa aka ce mai masaukin baki na ƙungiya ne. Wallahi sai riƙe baki yana mamaki, yana cewa ban taɓa sanin ƙungiyar Izala ci gaban ku ya kai wannan matakin ba. To kana jin Allah zai mana wannan daraja ba a samu wani baƙiyan mahasadi ya hasada ba? To dan wani kare yayi haushi daga nan Kaduna saboda hasada ta kama shi, haushin karan Kaduna sai ya hana mu ci gaba da aikace aikace na alheri.
Dan an samu wani bakin kare daga nan Kaduna yayi haushi sai ya hana mu da ci gaban addini. Bayan mun buɗe wannan gidauniya, wannan layyar da aka yi, layya da ta wuce, kun sake tara fatan layya. Mun ce bara miliyan 75 aka tara. Wannan layya da ta wuce sai da aka tara naira miliyan 95. Kuma shugaban ƙungiya ce da wannan za a gina sakatariya ta ƙungiya ta ƙasa da ke Abuja, haɗe da katafariyar clinic da ablution bay, wurin alwala da wankan gawa irin na zamani a Saudiya. Tun ran da muka je muka ziyarci Masjidu Suleiman Arrajihi a garin Makka da shugaban ƙungiya na ƙasa, muka ga wurin wanke gawa irin na zamani da suke da shi. Abin ya ba mu mamaki. Nan muka ga inda gawar musulmi ke da daraja. Shugaba ya ce in dai Allah bai kashe ni ba kamin na mutu, ko ban gina irin wannan ba, ƙarƙashin jagoranci na sai na gina mai kama da wannan a birnin tarayya Abuja da yardar Allah. A cikin zanen wannan yana daga abin da za a gina a wurin, da kuma katafaren masallaci na Juma'a. Tashi ka je Abuja ka ga ikon Allah, an fara aikin. An yi me? Aiki yana na har an fara gadan-gadan. To wannan zai dame mu da wani kare ya zo yana haushi yana cewa damfara suke yi da kuɗin fatu su suka kwashe suka tafi Turai yawon ido. Wai kuɗin fatu, wai kuɗin da kuka tara na fatun laye, wai su aka kwashe aka tafi Turai yawon ido. Wannan zai iya cutar da addini. To mun ƙara komawa nan kuma da kuɗin mai aka ɗiba, tunda an kwashe kuɗin fatu an yi tahiyar farko, mun ƙara komawa, to sai kaka kuma nan kuma da kuɗin waye? Sannan wai ga tambaya, duk ƙasar nan ba jihar da ba mu zagaye ta da da'awa ba, mun zagaye Afirka gaba ɗaya. Wai baka taɓa tunanin ya muke samun kuɗin da muke yin tafiye-tafiyen da muka zagaya Najeriya, muke zagaye Afirka gaba ɗaya da da'awa ba? Kai dai kawai bakin cikin kai ka ji an ce Izala ta shiga Turai, ta shiga Europe, sai yau ka fara binciken ya aka yi muka samu kuɗin da muke yin tafiya da shi. Duk tafiye-tafiyen da muke na da'awa, ina muke samun kuɗin da muke zuwa? Ina muke samuwa? Alaran maga ka fito kwas-kwas, kai ma dan kwamitin fatun layya ne. Kuma kun san abin da ke faruwa? Kun san abin da ke faruwa? Wallahi mun san waye turo wannan karan. Wannan karan mun san waye turo shi, wani sakarai ne ya turo shi. Kun san dalili? An kauce wa gaskiya, an yi challenge, mun yi magana akan wannan mimbari. An rasa yadda za a yi da mu. Academically ba a isa a yi challenge namu ba. Ba wanda ya isa ya ce ya ja aya mu ja aya, ya ja hadisi mu ja hadisi. Ko giyar wake sha wallahi yana tsoro, dan ya san kan gaskiya muke. To tunda ba za ka iya fitowa ka kara da mu ba, menene za ka iya yi? Sai ka samu wani bakin kare sai ka turo. Sai ka samu bakin kare ka turo. To ba iya bugawa da mu. Shukran la fakara inji Alaramma. Wannan muna yi wa Allah godiya ne. Allah ka kashe mu akan wannan hujjar. Domin daga sanda baka da hujja ya zama shiririta. Ai su aka tattara aka tafi yawon ido, yawon ido, yawon buɗe ido. Bayan Allah su ɗauki rayuwarsu su jefa cikin hatsari. Akwai hatsari kamar ka zagaye Turai, ka zagaye Europe da da'awa a halin da duniya ke cike yanzu. Kai da kaga wannan kasan ba ƙarfin mu ba ne, ba ƙoƙarin mu ba ne, amincewa ce ta Allah. Ba mu kai maluman Najeriya karatu ba, ba mu kai maluman Najeriya wayewa ba, amma Allah ya danka aikin a hannunmu. Allah mun gode maka. Allah ka bar aikin a hannunmu, ka bar mu mitai. Duk karen da zai yi haushi, Allah ka bar shi ta haushi har ranar tashin alkiyama. Larabawa sun faɗi wata magana, ku saurara, Larabawa sun faɗi wata magana, suka ce izal kalbu la yu'zika illa nubahuhu fazarhu ila yawmil qiyamati yanbahu. In dai kare bai iya cizo, iya haushin kadai ya iya, wallahi ci gaba da harkarka, babban matsiyaci ya ta haushi har kiyama ta tsaya.
Ya ku bayin Allah, ku ɗebi dukiyarku ku baiwa addini. Dukiyar da kuka bayar addini ake ginawa da shi. Yanzu ga bawan Allah ɗaya ya buɗe kwamitin marayu da naira miliyan 2. Me yasa ya ɗabi naira miliyan 2 ya ba da? Ya gamsu da me ake yi. Alhaji Tukur Isa, Kabiru Gombe ya san ya kuke yi da kuɗin marayu? Fatu da ake tarawa a ƙarƙashin ƙungiya, wallahi ko ni ko shugaba Balalo ba san ya ake yi ba. Kun san dalili? Kwamiti ne ƙarƙashin kwamitin suke aikin tara fatun layyar. Kai shugaba ne na jiha, ka san yadda ake. Wannan zai nuna maka karen da ke wannan haushin bai ma san me ake cewa izala ba. Shugaban kwamitin tara fatun layya shine wa? Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina. Shine shugaban kwamitin da membobin shi. Ba mu san ya suke tara aikin ba, ba mu san wasu kamfanoni suke sayarwa fatun ba. Saboda tsabar zafin kai, ku tambayi shugabannin jihohi ɗauki ba daɗin da ake da su. Wallahi allowance da za a bai 'yan kwamiti su shiga mota ko su sha ruwa su je su yi aiki, shugaba Balalo ya ce ba za a taɓa a kuɗin fatun layya ba, a je wajen shi a karɓi kuɗin da za a ba 'yan kwamitin allowance. Kuɗin fatun layya yadda ka ba da fatan layyarka haka kai tsaye za ta je inda za a gina addini da ita. Shugaban Kaduna haka ne? Alhaji Tukur Isa haka ne? Dan kai da shugaban jiha kuke tara fatun kuka san yadda ake. Shugaban jiha ya ce haka ake yi. Idan za su kawo rahoto, ba shugaba Balalo suke kawo rahoto ba ko Kabiru Gombe. Esco ta izala ta ƙasa ake tarawa gaba ɗaya, a kira 'yan jarida. A gaban 'yan jarida za su bi jiha bayan jiha, kowace jiha nawa ta tara. Ga shugaban jihar, in sun yi ƙwange shugaban zai ce ƙarya kuke yi. Kowane shugaban jiha yana wurin. Sai sun bi jiha bayan jiha, jiha bayan jiha, suna ba da rahoton abin da aka tara, sannan su ba da jimillar abin da aka tara gaba ɗaya. Sannan idan aka tara, ƙa'ida ce duk ƙwandalar da aka same ta a ƙungiya daga kuɗin fatun layya, babu wanda ya isa ya cire. Shugaban ƙungiya na ƙasa bai da power da zai ba da approval a cire naira 1 a kwamitin fatun layya, bai da wannan. Idan kare bai sani ba, ya kamata ya sani, bai da wannan power. Kuɗin fatun layya ba mai taɓa ƙwandala a ciki sai esco ta zauna. Shugaba Tukur Isa ka memba da esco, haka ne? Oh, waɗannan kuɗin ne za a kwasa an tafi yawon ido. To da wani kuɗi kuma ake wannan aikin, da wani kuɗi aka gina guest house? Da yawa aka tara, suka ɓoye saura, suka fito da saura. Sheikh Habibu Hayani zai saci kuɗinka? Dan suke tarawa, muke tarawa ba. Ku saurara ku ji, ba mu kai lokacin da za mu fara addu'a kan wayannan ba, za mu kai lokacin da za mu fara addu'a. Yanzu muna so duniya ta fara gane makareta ne tukunna. Za mu kai lokacin da za mu yi sujada mu gaya wa Allah a gaban ku nan, za mu zo mu faɗa wa Allah. Ku ɗaga hannu gaba ɗaya mu yi addu'a mu yi tofin alatsi ne a kansu. Amma yanzu lokacin bai ba tukuna, muna fata Allah ya shirye da su. Muna addu'a Allah ya gyara su. Shi yasa kafirai suka zo suka ce wa annabi, je karanta tafsirin Qurtubi, suka ce mun fahimci neman kuɗi yasa kake wannan da'awar, matsala ce, to yanzu ka bar wa'azin, ka bar wa'azin, mu za mu maka karo karo. Sai Allah ya saukar da aya ya ce hauka kuke yi, in kuɗi yake nema wajen Allah zai neme su. Walahu ma sakana fil laili wan nahar. Na faɗa muku sura ta bana tana da zafi sosai, sai a hankali. Wata ayar neman Allah ramma ya ja sai in ji kamar inda aka ta. Walahu ma sakana fil laili wan nahari. Allah ya ce huwa samiul alim, shine as-sami'u, shine al-alim, shine sami'u mai ji, sannan alimu masani. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba Allah ramma.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم.
Babban magana.
قل إني أريد أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Kai ku ce Allahu akbar. Allah rama mai mita mana wannan ayar.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Allahu akbar. Allah ya ce kul ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a gairar lahi attakizu waliyan, yanzu wani Allah ne zai riƙe a matsayin wali, wani Allah.
Wani Allah zai riƙe shi ne waliyi na, majibincin lamari na. In ina da damuwa shine shi zai bar ruwan sama, in na rasa haihuwa wajensa zan je, in na rasa kaza wajensa zan je, in na rasa kaza wajensa zan je. Irin abin da yan bid'a suke yi, a je gaban kabarin shehi ana ka agaza, kai ke badawa, in baka ba da ba ya za a yi a samu. Wallahi na ga wani ya duƙufa a gaban kabari, ya duƙufa a gaban kabarin wani. To shi ma da dama dama wanda ya duƙufa a gaban kabari, akwai wanda ya fi ban haushi. Wai shi wai gadon da waliyin ya taba kwana a kai ne, saboda haka shi yanzu gadon ma yake roƙo, gado ka tallafa, gado kai ake ka je da adam ya lalace da ko gado yake roƙo. Me wani Allah zai iya maka? Me wani Allah zai iya baka? Me wani Allah zai iya sa ka samu? A gairar Allahi attakidu waliyan fadiris samawati wal ard. Wato ga aikin da Allah ya yi, in naka yana yi kamar bayani. Shi Allah shi ya kago halittar sama, ya kago halittar ƙasa. Da ya tashi ba wanda ya taɓa yi kwaikwaya, kamin shi ba a taɓa sanin sama ba, a taɓa sanin ƙasa ba. Ya kago halittar sama ya yi ta, ya kago halittar ƙasa ya yi ta. Yaya ɗan takararka yana iya yin wannan? Mu ga namu Allah wanda shi muke campaign a bauta mashi. Kai naka da kake yi wa campaign, nuna mana saman da yayi, nuna mana ƙasan da yayi. To ga siffa ta gaba, wa huwa yut'imu. Shi Allah shine wanda yake azurtawa, wala yut'am, bai neman komi wajen kowa, shi ba mai azurta, shi ba mai bashi, sai dai shi ya ba da. Tsakaninka da Allah naka yana karɓa ko bai karɓa? Ku faɗa min tsakani da Allah. Duk waliyan nan marasa rijista, ku faɗa min wanda ya kunshe kuɗi aka kai mashi bai karbewa. Da an kunso kuɗi a leda ba, ana miƙuwa zai karɓa ya makale a hamata, ya ce masha Allah, mu haɗu a suratul Fatiha. Ka ji mugu, wai a haɗu a suratul Fatiha. Wannan kunshin da ka makale a hamata shi dan me ba za a haɗu a wurin ba? Sai a suratul Fatiha. Kowa in ka kawo zai, in kana garrama dan kunso ka kawo ka ce Allah gafarta malamin Gomben nan, ga wannan a saya wa yara su ga, sai mu ce Allah ya ƙara albarka. In ka kawo Alaramma, Allah ya sa albarka. Saboda ba Allah ba ne mu, ko Allah ne? Haka na kan kai ma, shi yasa in ka kai yake murƙushewa. Duk wanda aka miƙa ce ma to wallahi ƙarya yake. Duk abin da ya gaya maka ya ce wai zai baka lafiya, zai baka kuɗi, zai sa ka zauna lafiya, zai baka mulki, zai wai yaudara ka kawai zai bai iyawa. Wanda ake bautawa shine kadai wanda yake da wannan siffa, wa huwa yut'imu wala yut'am. Malamai suka ce wannan ayar ta yi daidai da ayar da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wannan ayar ita ta fayyace mana purpose na halittar ɗan adam. Me makasudin zuwanka duniya? Wannan duniya da ka buɗe ido ka ganka a cikin ta, wai me ya kawo ka? Wannan aya ce ta gaya maka. Shi yasa wannan ayar tana cikin ayoyin da magabata suke bata muhimmanci ƙwarai da gaskiya Qur'ani mai girma. Saboda ta gaya wa ɗan adam wai me yasa ɗan adam ya zo duniya? Kasancewarka a duniyan nan me ya kawo ka? Ah, ka zo nan masallaci ba jin wa'azi ba? To duniyar gaba ɗaya da ka zo me ya kawo ka wannan duniyar? Me asalin mission ɗin? Ran da zaka bar duniya ka yi shi ko baka yi shi ba, shi yake nuna ka yi nasara ko ka taɓe. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna, ban halicci jinsin aljani ba gaba ɗaya, wal ins, da jinsin ɗan adam. In aka ce ins, da farare da baƙaƙe da wankan tarwaɗa da wankan karfasa da dogaye da ƴan gajejjeru gajejjeru irin na China da Indonesia, da masu manyan ido da masu ƴan ƙananan idanu, da Duk wani jinsi na dan adam da ka sani da aka ce wal ins, alif da lam lil istighraqil jinsi ne. Duk wani jinsi na dan adam da duk wani jinsi na aljani, da mai ƙaho da mara ƙaho, da mai kofato in akwai, da mara kofato, da mai jajaye idanu da in akwai, to dukkan su Allah ya ce ban halicce su don komai ba illa face li lamu ta'lil. Malaman Kanawa suka ce ba da banza ba, li ya abudu, sai dan su bauta mu. Bautar Allah ita ce kadai. Sai Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, ban neman arziki a wajen su saboda wala yut'am. Wa ma uridu an yut'imun, ban buƙatar su ciyar da ni saboda wala yut'am. Inna Allaha huwa ar-razzaq, ai Allah shine ma mai azurtawa, wa huwa yut'im. Kaga kenan wa huwa yut'imu wa la yut'am ita ce kawai aka yi wa harufan canjin wurin aiki. Allah ka gafarta mana. Saboda haka shi yasa Allah ya cancanci abota mashi. Wasu malamai suka ce a sai suka karanta da wa huwa yut'imu wa la yut'am. Akwai kira da ake karantawa wa huwa yut'imu wa la yat'am. To ita mai wa huwa yut'imu, Allah shine wanda yake ciyar da bayi, wala yat'am, shi kuma bai cin abinci. Bai me nan ma shi kadai ke da wannan siffar. Akwai wani ustazin da bai cin abinci? Akwai wani akramaka Allah da bai cin abinci? Akwai wani malamin da bai cin abinci? Akwai shehin da bai cin abinci? Akwai gausin da bai cin abinci? Akwai nujaba'u da ba sa cin abinci? Akwai qudaba'u da ba sa cin abinci? Akwai autadu da ba sa ɗiban girki? Akwai, akwai, akwai. Kowa yana cin abinci. Akwai wanda ya kai annabi daraja? Annabi ma yana cin abinci ko bai cin abinci? Kafirai wa qalu ma li hadha rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wa qalu suka ce ma li hadha rasul, wai me ke ga wannan dan aika kan? Wannan dan aika wani irin dan aika ne wannan? Ya ce shi annabi ne, shi manzo ne, amma ya kulu da yana cin abinci, wayam shi fil aswaqi, yana zuwa kasuwa. Wani irin manzo ne wannan? Ya za a ce manzo yana cin abinci yana zuwa kasuwa? Ta kaka. Wasu suna ganin annabi ne bai kamata ya ci abinci ba tunda shi annabi ne. Ah, ba mutum ba ne, annabi ne shi, ba Allah ba ne. Allah ne wa huwa yut'imu wala am. Shi yasa Allah ya ce annabawa gaba ɗaya suna cin abinci. Wa ma arsalna qablaka min al-mursalin.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Aha.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون.
Na'am.
وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka min al-mursalin, ba mu aiko wani annabi kamin ka ba daga manzanni. Ayo, annabi Adam ma da aka ji shi aljanna, aljanna ma ba itace ya ce aka sauko da shi ba. Ƙarshen hujjar cin abinci. Tun daga annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Yahaya, annabi Zakariya, annabi Saleh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi duk annabawan Allah, Allah ya ce babu wanda bai cin abinci dukkaninsu. Kuma babu wanda ba ɗan kasuwa ba, babu wanda ba ɗan kasuwa ba. Saboda kan kun ga wani malami ya tsaya takara, kar ku ce ya aka yi haka. Wannan takara duk ba ta da bambanci da sai da gwanjo da sauran abubuwa. In kun ga wani malami ya buɗe wata rumfa a kasuwa yana kasa takin zamani, kar ku ce to Allah gafarta malam, ya aka yi kamar masallaci ka zo nan? To kai ya aka yi kamar masallaci ka zo kasuwa? Kana da mata, shi bai da mata, baya ce fa ne. Duk annaba suna cin abinci in ji Allah. Shi yasa duk wanda ya ce muku bai cin abinci, in kun bincika sai kun gane ƙarya yake. Akwai wanda ya taba zuwa ya ce bai cin abinci, ashe can ƙarƙashin adakashi an yi bakon malami ga rawani ga carbi, wai bai cin abinci, ai ta kawo abinci ya ƙi ci. Ashe ƙarƙashin adakashi can kilishi ne a kwance da wani da garin rogo da wani da kakken kuli. Sai ya bari ba kowa a kusa, ya ɗebo kilishin nan ya ruburbuɗa, ya jika garin kwaki ya overdose na ƙarago, sannan ya kora, sannan ya sha ruwa. Da an kawo ja mu auliya wani Allah ba mu cin abinci, ba mu cin abinci, ba mu ci, ai mu la.
Akwai wanda ya je wani gari, shi kuma wai bai cin abinci. Aka kawo masa abinci, abinci ne ko ta ina.